Gawar Hanifa, yarinyar da aka sace a Kano bayan kwana 47. An gano gawar yarinyar da aka sace a birnin Kano da ke arewacin Najeriya a ranar 4 ga watan Disamba na 2021. Mahaifiyar yarinyar ta tabbatarwa da cewa BBC an gano hakan ne ta hanyar gano waɗanda ya sace ta bayan da ya zayyana wa jami'an tsaro yadda komai ya wakana. Mahaifin Hanifa ya ce a yanzu hakan an tono gawar 'yar tasa wacce mutumin da ya sace ta ya kashe ya kuma binne ta tun kwana 5 da sace ta. Wanda ake zargin da kisan na gaban 'yan sanda yana fuskantar tuhuma kuma tuni ya fara bayani kan yadda aka yi ya kashe ta. Mahaifin Hanifa ya ce tuni aka gano gawar Hanifa da mutumin ya binne don gudanar da bincike a kanta, sannan kuma an sake binne ta kamar yadda shari'ar addinin Musulunci ta yi a makabartar 'Yan Kaba. Ya kuma shi mai laifin ya shaidawa jami'an tsaro cewa ya sanya mata shinkafar bera ne tare da kunshe ta a leda ya kuma binne ta a rami. Za mu ci gaba da kawo muku ci gaban wannan labari. A ranar wata Asabar 4 ga watan Disamba shekarar da ta kare ta 21 ne aka sace Hanifa mai shekaru 5 a unguwar Kawaji da ke birnin Kano. Mutanen da suka ɗauki Hanifa Abubakar ne da misalin ƙarfe 5 na yamma bayan sun isa wurin a cikin babur mai kafa uku ko kuma a daidaita sahu. Yayin da Hanifa sun sace mutanen sun sace ta ne jim kaɗan bayan ta dawo daga makarantar Islamiyya tare da sauran 'yan makarantar maƙotansu. Babu nisa tsakanin makarantar da gidan su Hanifa, saboda haka yaran sun saba zuwa a kafarsu, a cewar Suraj Zubair, kawun Hanifa. Wasu daga cikin yaran da suka ga lokacin da abin ya faru ne sun ce barayin sun zo ne a daidaita sahu kuma suka sace ta za su a hanyar su ta zuwa gida. Idan wannan ne karanka na farko, ka yi subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun labaruka a koda yaushe idan muka